Ci gaba da kasancewa da shirye-shirye a kan tashar JRTV, wato Jakada Radio Television, wanda ta kasance farin cikin al'umma. Shirye-shirye da suka hada da Inuwar Gamji, Ɗan Hausa, Girkin Mama, Taurarinmu, Labarai, Hasken Rayuwa a Cikin Ɗan Adam, Nasiha da Shawara, Ra'ayi Riga, da ma wasu shirye-shiryen masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, kai hadda ma wa'azantarwa. JRTV, farin cikin al'umma.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana ne Imat Bebin Waka. Ina kira ga masoya na ɗimbin duniya da ku ci gaba da kallon JRTV, JRTV farin cikin al'umma.
Rawa da girgiza zan yi gaban ka in juya.
Zan yi maka albishir kayi dace da mai tarbiyya.
Sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya.
Na fi kowa sanin ka a cikin abinci. Na fi son taliya.
Assalamu alaikum. Sunana Khairat Abdullahi. Ku kasance tare da Jakada Radio and Television, wato farin cikin al'umma. Na gode.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Yara manyan gobe da sauran jama'a masu kallon mu a gida, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shahararren shiri namu na Yara Manyan Gobe. Har kullum ni ce Zulaihat Sani Kagara, antin yara, shirin kuma da JRTV ke kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da tatsuniyoyi, muna ɗauke muku da tatsuniyoyi da kuma yara na ga kuma yara nan masu sauraron mu wanda za mu tattaru mu shakata tare da su. Yara
Manyan gobe.
Yara
Manyan gobe.
Yara
Manyan Gobe.
To barkanku da zuwa wannan shiri namu na yara manyan gobe. Amma kafin a ji mu sosai, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Za ku iya kallon shirye-shiryen JRTV, wato Jakada Radio Television, a wayoyinku na hannu. Ga yadda abin yake. Za ku iya ɗaukan wayoyinku na hannu ku garzaya zuwa Facebook, sannan ku koma ɓangaren search, sannan ku yi searching ɗin Jakada Radio Television. Za ku ga shafin ya bayyana a gare ku, sai ku daure ku shiga cikin shafin. Idan kuka yi ƙasa kaɗan, za ku ga like a ƙasa, sai ku daure ku yi liking ɗin shafin. Kuna sake yin ƙasa kaɗan kuma za ku ga shirye-shiryenmu na ɗaga muku hannaye. Kallo kyauta, babu ko sisin kwabanku.
Salamu alaikum jama'a, suna na Lubabatu Abubakar. Ku ci gaba da kallon JRTV, Jakada Radio and Television, ku sha kallo lafiya masoyana.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, yara na gida.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe, barkamu da dawowa daga shaƙatawa na takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu fara da tatsuniyar yara. Duk kun karkaɗa kunnuwanku? Kowa ya karkaɗa kunnen shi?
Eh.
Tatsuniyar mu ta yau ita ce labarin kare da kura. Labarin me na ce?
Kare da kura.
To wata rana kare zai je farauta, sai ya gayyaci kura. Da ya gayyaci kura suka tafi farauta, wasu manya-manyan giwaye kare yake zuwa yana yin farautar su. In ya je ya harbo giwa, zai zauna ya gyara ya feɗe ya samo nama mai yawa ya zo da shi gida. To rannan sai ya gayyaci kura, ya ce su zo su tafi tare. Da suka je wajen farautar, aka yo farauta, aka gyara nama, aka zo da shi gida. Kura ta ci nama, ta ci nama. Kun san kura da haɗaman nama ko? Kun san kura tana da haɗaman nama ko? To ta ci naman nan, ta ci naman nan, ta ci naman nan, ranan nan ta kwana zawo. Ta dinga zawo, ta dinga zawo. To washe gari duk da haka naman nan bai ishe ta ba. Sai ta ce ita ma sai ta je farauta. Ta zo wajen gidan kare ta ce, "Kare, zo mu koma farauta." Ya ce shi yana da ragowar nama, ba zai je farauta ba. Sai ta tafi gidan Botorami. Kun san Botorami?
Eh.
A'a, kun san Botorami dai? Ku san shi ba, ku gaya mun. Ku san Botorami ba? Wata ƙatuwar dabba ce mai manya-manyan hanci. To, kura ta zo ta gayyace ta ce su zo su tafi farauta. Aka kama hanya aka tafi farautar giwaye. Da suka je farautar giwaye, kura ta je ta ɗana abin nan ɗinta. Kun san baka da kwari? Baka da kwari, ta ɗana baka da kwarinta, ta harbo giwa. Ke kura baki ƙware ba a harbi. Bata ƙware ba a harbi, sai bata harba daidai ba, sai giwa ta zagayo.
Ta ganta ta biyo ta da gudu, ta dinga gudu, ta dinga gudu. Ta bi ta da gudu, Botorami ma ya ce zo mu je. Suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Kura ta dinga kai Botorami bi ta kwari in bi ta tudu. Wai shi ya bi ta kwari ita ta bi ta tudu. Saboda kwari kun ga akwai kwazazzabo za ta menene zai je ya ji ciwo ya faɗi shi a kama shi ko ita kuma in ta bi ta kan tudu za ta yi ta gudunta ta ta gudunta, giwaye ba za su kama ta ba. Habawa ta zo suna ta gudu, suna ta gudu, giwayen nan suna bin su. Aka zo dai a ƙarshe aka kama giwa. Da aka kama kura, giwayen nan suka kama kuran nan suka turmushe shi ko Botorami ya ta gudu, ya ta gudu, ya ta gudu, ya ta gudu har ya koma gida. Giwa ta murƙushe kura. Aka bar ta nan ta kashe ta. Me ya jawo kura? Haɗama ko? Kin ga da ta haƙura da wancan naman ta da shi kenan, kuma ita bata ƙware a farauta ba, ta ce sai ta zo ta yi farauta. Gashi nan a ƙarshe ta zo ta rasa ranta. Wannan shine ƙarshen tatsuniya. Ƙwarangus Wanda ya ji tsoro, wa ya ji tsoro a cikin ku?
Kan ƙusa.
Ba wanda ya ji tsoro? To yanzu zan yi tambayoyi na, amma kafin in yi tambayoyi za mu je hutun taƙaitaccen lokaci mu dawo.
A ci gaba da kasancewa da shirye-shirye a kan tashar JRTV wato Jakada Radio Television wanda ta kasance farin cikin al'umma. Shirye-shirye da suka haɗa da Inuwar Gamji, Ɗan Hausa, Girkin Mama, Tauraronmu, Labarai, Hasken rayuwa a cikin ɗan Adam, Nasiha da shawara, Ra'ayi riga, da ma wasu shirye-shiryen masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, kai hadda ma wa'azantarwa. JRTV farin cikin al'umma.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu yara na gida.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
To yara manyan gobe masu kallon mu a gida, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma muna nan a cikin shirin namu na tatsuniyoyi, ga kuma yara zazzaune suna sauraron mu. Yara yara?
Iye.
To yanzu mun dawo tambayoyi zamu, kuma ina fatan kun ji daɗin tatsuniyar da na ba da?
Eh.
Kun ji daɗin ta sosai?
Eh.
Kuma kowa ya riƙe abin da ya fahimta da tatsuniya?
Eh.
Yanzu zan yi tambayoyi na ɗaya bayan ɗaya, wanda ya sani sai ya ɗaga hannu sai ya bani amsa. Tambaya ta farko da zan yi ce, wa zai gaya mana me tatsuniyar take nufi?
To, ba mu amsa.
Sunana Usman Garba. Tatsuniyar tana nufi, tana ba mu cewa babu kyau haɗama.
Haka ne yara?
Eh.
Haka ne yara?
Eh.
A tafa mishi. To, haɗama kuma wa zai gaya mana me haɗama take nufi? Kusan kalma ce dunƙulalliya a Hausa ko? To, me take nufi? To, ga wata ta ɗaga hannu, gaya mana.
Sunana Kwara Isaac Mutum. Haɗama yana nufin kwaɗayi.
Kwaɗayi ko? Mutum ya zama mai kwaɗayi yana da kyau? To yara, kar ku zama masu kwaɗayi. Kun ga dai me ya jawo ƙarshen kura? Me ya zama ƙarshen kura?
Mutuwa.
Ta zo ta mutu wurin kwaɗayi ko saboda haɗama. To yanzu yara mun ji illar haɗama ko? To yanzu tambaya na na gaba kuma. Waye zai gaya mun wane ne botorami?
Sunana Ibrahim Mustapha. Botorami shine wani abu ne mai ƙaton hanci.
Dabba ce? Wani abu ne ko kuwa dabba ce?
Wata dabba ce mai ƙaton hanci.
Ake samun ta a daji ko?
Eh.
Haka ne yara?
Eh.
Haka ne yara?
Eh.
To a tafa mishi. To da fatan yara kuna masu sauraron mu a gida kuna jin daɗin wannan tatsuniyoyi da muke badawa a halin yanzu. Yara
manyan gobe!
Yara
manyan gobe!
Yara
manyan gobe!
To kafin kuma mu ci gaba za mu je hutun rabin lokacin takaitaccen lokaci mu dawo.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar, kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu yara na gida.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Yara manyan gobe masu kallon mu a gida, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen rabin lokaci. Da fatan dai kuna jin daɗin tatsuniyoyin da ake badawa.
Eh.
Kuma kun fahimci darasin da wannan tatsuniya ta karanta ta koyar ko?
Eh.
Muka ce babu kyau haɗama. Ka zama mai kwaɗayi zai iya jawo.
Sorry. Wannan maganan yara na gida da fatan kuna yawwa Sunan already kina tare da su.
gida ne ba na nan ba.
Yara na gida, da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin wannan tatsuniya da muke kawo da shi da yake ɗauke da darussa daban-daban. Muje.
Muje. Mun dawo daga break.
To yara na gida, yara manyan gobe na gida, muna fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin waɗannan tatsuniyoyin da muke kawo muku kuma kuna ɗaukan darussan da suke cikinta. Kamar wannan tatsuniya da muka bada a halin yanzu, kun fahimci cewa kwaɗayi ba shi da kyau. Ka zama mai kwaɗayi zai iya zama maka babban illa ko kuma ƙarshe yadda kura ta samu kanta ta rasa rayuwarta. Haka na da kyau yara?
A'a.
Ba shi da kyau ko?
Eh.
To, shi kenan.
Sai outro.
Ni ce taku wace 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 ɗin nan zuwa daga tashar kaza kaza ko?
Ci gaba.
Action.
To a wannan lokaci ko muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tatsuniyoyinmu na wannan lokaci. Amma ku tara da mu wani makon insha Allah muna nan ɗauke muku da wasu tatsuniyoyin wayanda suka fi wannan darasi da ma'ana, da fatan za ku tara tare da mu. A madadin JRTV wanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, ni Zulaihat Sani Kagara antin yara.
Sorry. Kuna kallon mu ne kai tsaye daga tashar JRTV. Ɗaukan nauyi wasu ne suke za su ɗau daban. Kin gane? Kuna kallon mu ne, na san kuna kallon mu ne kai tsaye daga nan tashar JRTV. Ni kuma mai gabatarwa antin yara kaza kaza kaza. Mu je. Mu je.
Action.
Kuna kallon mu ne kai tsaye daga nan tashar JRTV. Mu je.
Kuna kallon mu kai tsaye daga tashar JRTV. Ni Zulaihat Sani Kagara antin yara da na gabatar da shirin nake cewa mu tara wani makon. Bisalam.
Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Kyale daga san kai tasa sannu sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Muhammad Abubakar kamar yadda kuka sani a kullum a cikin shirin yara manyan gobe. Kafin mu fara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu yara na gida.